Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. Zaman doya da manjan da ke gudana tsakanin Rumana da Diza har yau bata sauya zani ba, sai ma abin da ya yi gaba, kamar ma zaman nasu ya ƙara taɓarɓarewa, domin sai su yi sati ba su haɗu da juna ba. Diza ko bata je ko'ina ba, tana ɓangaren ta bata fitowa, wanda ke neman ta a nan zai same ta. Rumana kuwa tana zuwa asibiti wurin aikinta ya ɗauke mata hankali. Balle ma yanzu ta riga da ta yi wa kanta alƙawarin fita daga sha'anin Diza gaba ɗaya, shi yasa ma bai taɓa mai da kai gare ta ba. Wani lokacin ita ce ma mai zuciyar imani. Idan aka ci sa'a ranar Diza za ta fita, Rumana na yi mata sallama, amma kamar Diza bai taɓa sanin Rumana ba. Sai ta ga dama za ta amsa wa Rumana. Rumana ba ta damuwa, ta riga da ta gama ajiye Diza a wani sashe na jahilai wanda ban san inda ke musu ciwo ba. Rumana tana da tarin zurfin ciki, ba ta faɗa wa Umma kowa ba yanayin zamanta da Mastur ko Diza ba. Ko da yaushe alheri take faɗa a kansu, ballantana sa Hajja da ba su taɓa takowa gidan ba, gara ma Ayya Mansur ya ɗauko ta ta zo sau ɗaya. Momi ce da Mansur suka ankare da irin zaman Rumana da Dizan. Mansur bai da ta cewa wajen Diza, domin ko ya yi mata magana ba ta ce masa komai. Rumana ma haka, sai ta ce babu komai, haƙuri kawai yake bata kawai. Haka ma Momi har gidan ta zuwa karo na farko ta kira Diza har ɓangaren Rumana, ta haɗa su ta yi musu faɗa sosai. Duk da ta so Rumana ta yi magana ba ta yi ba, sai ma nuna wa Momi da ta yi ita ce bata fahimci wani abu ba. Babu wata matsala tsakaninta da Diza, ita kuwa Diza har aka gama maganar ba ta tanka ba. Abin da ke ƙara mata haushin Rumana kenan, munafuncinta. Komai aka ce sai dai ta yi murmushi ta ce wai babu komai. Da wannan take siyar zuciyar mutane. Momi ta jawo Diza kunne akan ta gyara halinta, amma sai ta nuna ita babu wani abu da take yi, kawai ba ta ƙaunar doguwar mu'amala ta haɗa ta da Rumanan ne. Mastur dai yana can Port Harcourt, bai san wani hali suke ciki ba. Mansur ne ya kira shi ya fara gaya masa, amma bai bi ta kai ba, bai ƙara neman Mansur da maganar ba, sai shi ma bai ƙara tada masa da maganar ba. Rumana ce ya janye jiki da ita tun lokacin da maganar aurensu ta bayyana. Ko a yanzu idan ya kira ta, daga gaisuwa sai tambayar lafiyar juna, shikenan babu wata shakuwa, ballantana fahimtar juna a tsakaninsu. Tun Rumana na damuwa har ta zo abin ya zame mata jiki ya daina damunta, sai dai ta ɗauki darasi guda ɗaya na zamanta da Mastur. Kada ta cika zaƙewa don wata rana zai iya yi mata abin da ba za ta mantawa ba. Shi yasa kawai ta ja jikinta da shi, idan ba shi ne ya kira ta ba, ba za ta kira shi ba, idan kuma ta kira shi to tabbas buƙatar fita ce ko kuma wani uzurin ne ya taso. Dama ya ce mata gidan Hajja ko gidan Momi ma ba ta da shamaki, duk lokacin da ta ga dama ta je kawai. Shi yasa in dai ba ta da zuwa asibiti can take tafiya ta wuni wajen su Hajja, ko kuma idan ta je asibitin ta dawo sai ta biyo. A wannan watannin shakuwa ce mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu da Rumana, wadda ta zama 'yar gida tamkar Diza, kowa yabanta yake yi. Wannan abu ma ya ƙara jawo mata tsananin ƙiyayya ta tsakaninta da Diza. Uwa uba ga Mardiya da suka saba da Rumana sosai. Har yanzu ba a saka ta a makaranta ba, sai ta gama iya wasu abubuwan tunda Mastur ya ce SSCE kawai yake so ta yi. Shi yasa lesson teacher zai koya mata na wata 10 ne kafin a saka ta a makaranta. Dalilin sabon da suka yi ya sa Mardiya ke ƙaunar Rumana saboda ba ta da matsala, gashi tana koya mata abubuwan rayuwa sosai. Ta ɓangaren girki ma babu dama, shi yasa takan je ranar weekend su wuni tare tana koyan wasu abubuwan. Gashi Rumana ba ta da ƙyashi, komai ta gani da kuɗinta za ta saka ta siya wa Mardiya. Saɓanin Diza ba ta da wannan tunanin sai baƙin kishi kawai. Ba ta da dabarar kanta, zuwan da Mardiya take yi ashe ƙona wa Dizar yake yi, tana dannewa ne kawai. Tunda wani lokacin sai Mardiya ta fara sauka a ɓangaren Rumana sannan take shiga wajen Diza su gaisa. Lura da hakan sai ta fara ɗaukewa Mardiya ɗin. Idan ta shigo sai ta haɗe mata fuska ta ɓata rai, tun Mardiya ba ta ganewa har ta fara fahimta ta kawo Rumana complain. Ita da ta fahimta sai ta ce mata ta dinga sauka a wajen Dizan kafin ta ƙaraso wajenta. Mardiya ba ta yi gaddama ba, ta dawo tana fara isa ɓangaren Dizan sai ta ga canji, sai kuma Dizan ta ɓullo da wani taku. Ba ta bari Mardiya ta je ɓangaren Rumanan sai ta yi ta janta da hira ko kuma ta saka ta wani aikin wanda zai sa lokaci ya tafi Mardiya ba ta leƙa wajen Rumana ba. Ita dai Mardiya ba ta fahimci komai ba. Idan Rumana ta kira ta sai ta bata haƙuri, tana gaya mata Diza ce ta saka ta aiki har lokaci ya tafi, bayan ta gama kuma ta saka direba ya kai ta gida. Tunda yanzu Mansur har direba ya ɗauka mata, Rumana kam ta gama fahimtar Diza tsaf, abin ya ɓata mata rai, amma bata nuna ba. Ta bari sai ranar da Dizan ta fito mata saka mutum sai ta yi maganinta.
A ranar ne za ta fahimci shiru-shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Kamar Mardiya ta sani, sai ta ɗauke kafa daga gidan gaba ɗaya. Sai dai idan Rumana ta je gidan Hajja sukan haɗu, kuma bata taɓa tambayar ta me yasa ta ɗauke masa kafa ba. Ashe magana Diza ta gaya mata akan Rumana, nan dai suka ɗan yi faɗan su har sai da Mansur ya shiga tsakani. Diza ce ta ce wa Mardiya ta daina zuwa ɓangaren Rumana, wai me suka haɗa? Ai ita ce dolanta, ita ce matar yayanta, ba wai Rumana ba. Mardiya ta sha mamaki da ta ji kalaman Diza. Shi ne ta buɗe baki ta ce mata, ai da Mansur da Mastur duk ɗaya ne. Sai Diza ta fara faɗa tana bambami. Wai Mardiya za ta yi mata rashin kunya. Da Mansur ya zo, Mardiya sai ta ɓoye gaskiyar magana. Tana jin kunyar Mansur ya ji haka daga bakin Diza. Shi yasa har ya yi wa Mardiya faɗa, bai ji asalin abin da ya faru ba. Ita kuma ta ɓoye hakan ne gudun samun wata matsala. Sai kawai ta yanke shawarar ɗauke ƙafa daga gidan ba tare ta ko faɗa wa Hajja maganar ba, ballantana Rumana. An yaka da sati ɗaya Diza ta tashi da zazzaɓi har sai da suka je asibiti ita da Mansur. Rumana ba ta gida tun safe ta tafi asibiti. Dalilin haka yasa bayan sun dawo daga asibiti ya kira Hajja ya gaya mata Diza ba ta da lafiya, sun je asibiti an yi mata test, zuwa gobe za su je su karɓo sakamako. Tana fama da zazzaɓi mai zafi ne da ciwon kai. Ta zo ta taimaka mata, Rumana ba ta nan. Hajja ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ce wa Mardiya ta shirya. Ta ba ta kuɗin mashin ta ce ta je gidan su Diza, yayanta na neman ta. Jin haka yasa ta shirya ta tafi, ta samu Diza na kwance babu lafiya. Bayani ya yi mata sosai, ya ce ta zauna ta kula da ita kuma ta gyara gidan ta yi girki, shi zai fita. Fatan a dawo lafiya ta yi masa sannan ya fice. Mardiya ce ta yi komai har da girki domin ta ƙware sosai, Rumana ta koya mata abubuwa da dama. Diza tashi kawai ta yi ta ga Mardiya ta gama komai. Ta je ta yi wanka ta zo ta ci abinci. Ta ɗauki wayarta tana duddubawa. Rumana bata dawo ba sai yamma. Kuma ta biya ta gidan su Hajja ta gaishe su. A nan ne ma ai yake faɗa mata Mardiya na gidansu wajen Diza babu lafiya. Tana jin haka bata tsaya ba, ta yi musu sallama ta wuce gida. Ko momi bata biya ta gaida ta ba. Tana zuwa gidan ko ɓangaren ta bata shiga ba, ta shiga ɓangaren Diza, ta same su dukkaninsu ita da Mardiya a falo suna kallo. Mardiya na ganin Rumana ta tare ta da fara'a, tana ta rawar jiki a kanta. Diza na zaune kamar ta fashe, Rumanan na mata ya jiki amma da ƙyar ta amsa. Saboda Rumanan ta tura mata haushi, ta dinga jan Mardiya da hira, wacce har abinci ta zubo mata da lemo. Jin ita ce ta dafa ya sa Rumanan ta ci. Ai kuwa Diza kamar ta mutu, tashi ta yi kamar za ta tashi sama, ta shige ciki. Babu daɗewa ta kwalawa Mardiya kira. Tana zuwa ta ce wai ta yi mata fatan dankali shi take sha'awa, saboda ba ta son ganin sa tare. Mardiya na fitowa ta faɗa wa Rumana abin da Diza ta ce, ba ta yi mamaki ba, sai ma ta yi dariya ta miƙe ta yi mata sallama ta fice zuwa ɓangaren ta. Duk da Mardiyan ta yi mata alƙawarin zuwa wajen ta bayan ta gama girkin, amma bata zo ba har washe gari, sai kuma bata damu ba. Ranar ta kama Lahadi ne, bata da zuwa asibiti. Barcinta ta ci, sai can bayan azahar ta tashi ta gyara gidan, ta haɗa shayi ta sha, ta zo falo ta zauna tana kallo. Sai la'asar ta shiga kicin ta ɗora girki. Dambu take sha'awa domin ta zo da busasshen zogalanta wanda Aisha Bala ta zo mata da shi daga gidansu. Kuma tana da ɓarjajjiyar shinkafa wacce ta kai gidan Hajji aka yi mata. Shine yau ta yi dambu da shi domin shi take sha'awa. Bayan ta gama komai ta yi wanka ta yi sallar magariba, ta shiga wajen Diza ta duba ta da jiki, sai ta samu tana sallah. Nan suka zauna suna hira da Mardiya, ta gaya mata ta yi dambu, ta ce za ta ci. Ba ta tafi ba sai da Diza ta idar da sallah. Har cikin bedroom ɗinta ta bi ta ta gaishe ta, ta amsa tana wani cin magani. Ita dai Rumana bata tsaya bi ta kanta ba, ta fice ta barta. Ashe tun da Diza ta ji Mardiya ta ce za ta shiga wajen Rumana, ta kasa ta tsare, ta shiga saka ta aiki ta hana ta saka. Rumana kuma ta gaji da jiranta, da ta ji shiru sai ta yanke shawarar kiran Mardiya ɗin don ta ji ko lafiya. Lokacin da kiran Rumana ya shigo wayar Mardiya, suna zaune a falo ita da Diza, tana shan fatan dankalin da ta yi mata. Sai ta ji kiran wayarta. Kallo ta sakarwa Mardiya cikin alamun zargi wanda ya sa ta kasa ɗaga wayar. Cokalin hannunta ta ajiye kafin ta ce, "Rumana ce ke kiran ki ko?" Kai Mardiya ta ɗaga mata lokaci ɗaya tana ɗaga kiran. Wani dogon tsaki Diza ta ja tana faɗin, "Wai ni bimbinin mai matar nan ke miki ne Mardiya?" Ta faɗa cikin rainin wayo, wanda ya dakatar da Mardiya daga magana da Rumana a waya. Sam ta manta ta ɗauki wayar, ta buɗe baki tana faɗin, "Kamar ya kuma Anti Diza, Anti Rumana ce ke kira na fa, kuma dambu ta ce min ta yi, shi da na ce mata zan zo na ci, to hakan laifi ne?" Da wani kallon ke baki isa ba, Diza ta narka Mardiya harara, ta ce, "Aikin banza, munafunci dai kawai, idan dambu kike sha'awa ba ni da kayan yin sa ne, ko kuwa tsabar ita a komai sai ta nuna tafi kowa. Daman ta saba nuna min iko akan komai nawa, ina ƙyale ta.
Yanzu ai sai ta ƙyale min ke ko banza ni ce dolen ki, ai matar yayanki shaƙiƙi na kyafa. Ita fa matar Mastur ce, ita ba matar Mansur Suleiman Doguwa ɓace. Ta ƙarasa faɗa kanta tsaye ko a jikinta. Mardiya ta saki baki tana kallon Diza cikin firgici ta ce, "Inna lillahi, yanzu sai da kika sake maimaita wannan maganar?" Ta faɗa tana waige-waige ko Mansur ya shigo, sai idan ta ya faɗa kan wayarta. Daidai lokacin da Rumana ta gama jin komai ta datse kiran. Da sauri Mardiya ta ɗauki wayar ta duba kiran. Minti 1 ne har da wani abu. Miƙewa ta yi ta ɗora hannu aka tana faɗin, "Na shiga uku ni Mardiya ɗiyar Sule." Diza da ta ci gaba da shan fatanta ta ɗago tana kallonta. Bata samu zarafin magana ba, kamar yaƙi suka ji buga ƙofar ɓangaren Diza. Sai Mardiya ta zabura tana faɗin, "Shi kenan ta faru ta ƙare, ga ta nan ta zo." Diza ta kalle ta da mamaki kafin ta ce, "Ke wai lafiyar ki kuwa, wace ce kuma ta zo?" Mardiya da idanuwanta suka kawo ƙwalla ta ce, "Anti Ruma ce, ita ce wallahi, duk ta ji maganar da kika yi, ashe na ɗauki kiran ban sani ba, ita kuma bata kashe ba." Gaban Diza ne ya faɗi, amma sai ta dake ta miƙe tsaye tana ƙara haɗe rai. Kafin ta ce, "Buɗe mata ƙofa mu ji da duk abin da ta zo. Ni Diza ɗiyar Sunusu Tureta daidai nake da ita," ta faɗa tana ƙara damƙe fuska tana ƙara buɗe hanci. Duk Mardiya ta ruɗe, ba ta ƙaunar wata fitina ta tashi a ce sanadinta ne. Ta ƙarasa jikin ƙofar tana addu'ar Allah ya sa ba Rumana ba ce. Sai dai addu'ar ba ta karɓu ba, domin tana buɗewa ta ci karo da Rumana, wacce fuskar ta babu annuri ko kaɗan. Kana hango tsabar ɓacin rai da fushiya tare da ita. Ko gyale bata yafo ba, daga ita sai wata doguwar riga da mayafinta. Mardiya ta yi kasake tana kallonta. Kafin ta buɗe baki ta ce, "Tsaya ki ji Anturu." Bata ƙarasa ba Rumana ta ture ta ta shige ciki tana faɗin, "Ina Dizar take? Na zo ne ta kalli idanuwa na ta ƙara maimaita min cewa Mardiya ƙanwar Mansur ce kaɗai ba ƙanwar Mastur ba. In gani idan tana da kunya." Ta ƙara shafaɗa cikin fushi da ɗaga murya. Mardiya ta ja salati, ta ƙara saga Diza za ta tare ta, wacce ta tsaya a gaban Rumana ƙyam suna aikawa da juna kallon kallo. Mardiya za ta yi magana, Rumana ta ɗaga mata hannu tana faɗin, "Koma gefe Mardiya, ba faɗa na zo yi da ita ba, so nake yi na ji da kunne na ta maimaita abin da ta faɗa, domin a waya sai na ji kamar ban ji da kyau ba." Wata 'yar iskar dariya Diza ta saki kafin ta ce, "Kunnenki na ciwo ne ko ke kurma ce Dr. Rumana? To bari na gaya miki da aman murya ta yadda zaki ji da kyau, cewa na yi. Da kike wani shishigewa Mardiya kamar yadda kike shigewa kowa, ita ɗin ƙanwar mijinki ce ko kun haɗa wani abu ne da ita? Ina ce Mardiya ƙanwar Mansur ce, kuma ni ce nan matarsa ba ke ba." Rumana ta sandare tana kallon ikon Allah. Ba taɓa zaton cewa Diza ba ta da hankali ba sai yau. Mardiya ce ta fashe da kuka tana faɗin, "Haba Diza, me yasa kike maimaita magana ɗaya ne? Ina kika taɓa ganin bambanci tsakanin ya Mansur da ya Mastur? Wane ne ya baki ikon nuna wannan bambancin?" Wani dogon tsaki Diza ta ja tana faɗin, "Dole na gaya mata, naga ta fara wuce iyakarta." Rumana ce ta katse ta da faɗin, "Mardiya ƙanwar Mansur ce banda Mastur ko?" Diza ta karkace kai ta ce, "Me suka haɗa? Gwaggonsa ce mahaifiyar Mansur kuma ta rasu. Mardiya kuma tsatson Inna Zainaba ce. Sai ki gaya min ta inda kuka haɗu da su Rahama sarkin zumunci. Ke kuma?" Diza bata ƙarasa ba ta ji muryar Mansur cikin kaushi ya kira ta da amo mai ƙarfi. Dukkaninsu sai da suka ruɗe suka juyo suna kallonsa. Ashe ya ruɗe a tsaye yana jin ta. Tunda take da Mansur bata taɓa ganinsa cikin wannan yanayin ba. Bai tsaya neman magana ba, ya taka cikin zafin nama gaban Diza, bai yi wata wata ba, ya cire hannu ya zabga mata marin da ya ruɗa ta, ya ruɗa Ruma, sannan ya ruɗa Mardiya. Dukkaninsu suka ja da baya suna rawar jiki. Diza kuwa hannu ta dafe da kunci tana shata ta hawaye. Mansur ya nuna ta cikin wani irin fushi ya ce, "A kul ɗinki, kada ki kuskura ki ƙara faɗin wannan maganar daga bakinki. Mastur shaƙiƙin ɗa yake ga Baba Sule. Haka zalika tsayayyen yaya ga Mansur da Maryama da Mardiya da Sakina. Idan na ce tsayayye wanda ko bayan raina zai iya riƙe ki da ke da su ga baki ɗaya." Daga haka bai ƙara cewa komai ba, ya taka ya shige ciki kamar zai tashi sama. Diza kuwa kunya, nadama da komai ma sun rufe ta. Ganin marin ma gaban Rumana yayi mata. Ga kuma Mansur ɗin wanda bata taɓa ganin haka tare da shi ba. Hakan yasa ta fashe da kuka ta nufi ɗakinta. Mukullin mota ta ɗauko da mayafi ta bar su Rumanan a nan tsaye a falo ta fice daga gidan. Ko da suka fito tuni ta tashi mota ta yi rabas ta yi hon, mai gadi ya buɗe mata ta fice. Su Rumana suka kalli juna babu wanda ya yi magana. Rumana ta wuce ɓangaren ta, jikinta yayi sanyi. Ita kuma Mardiya komawa ciki ta yi falon Diza.
Tana jin kamar kafafuwanta ba za su iya ɗaukar ta ba. Tana shiga, Mansur na fitowa, tana neman kwaso rantsuwa ya dakatar da ita da faɗin, ba sai kin ce komai ba, na ji dukkan abin da ya faru. Gara ma da ta tafi gida ta faɗa wa su momi abin da ta aikata da kanta, domin ni da kaina ina jin kunyar faɗa, kamar Diza ta fara shaye-shaye ne. Ya faɗa lokaci ɗaya yana ficewa bayan ya sauya kayan jikinsa. Tana ji shi ma ya fice daga gidan, ta koma ta zauna akan kujera tana faɗin, Allah ya kyauta. Diza tana fita gida ta wuce tana kuka sosai. Momi hankalinta ya tashi, gashi kuma ta yi tambayar duniya, Diza ta ƙi yin magana, sai dai kuka. Ranta ya ɓaci sosai, sai kawai ta fita batunta ta kama harkar gabanta. Ita kuwa Diza sai daga baya kunya da nadamar abin da ta aikata ya shige ta. Ta sani bata kyauta ba. Uwa uba sai yau ne ta ga ta ƙure haƙurin zama da ita da Mansur yake yi. Tunda take da shi bai taɓa ganin fushinsa ba, komai ta yi masa baya mai da kansa. Iyaka dai kawai yayi murmushi. Sai ga yau ta ɓata masa rai har ya kai ga marinta. Bata san me ya shiga kanta ba, kishi ne mai zafi take ji a kan Rumana wanda bata iya kontrolin kanta. Sai a lokacin ne ta ji kunyar abin da ta aikata. Me yasa har yanzu take son Mansur bayan kuma tana auren ƙaninsa? Da me Mansur ya rage ta? Tunda suka yi aure shine yake wahala da ɗawainiya da ita. Ita me ta saka masa da shi? Babu komai sai mugun hali da rashin tausasawa. Ya kamata ta farka daga mafarkinta wanda ba zai taɓa tabbata ba. Aure ya haramta tsakaninta da Mastur, ya kamata ta fahimci gaskiya ta rungumi mijinta. Yanzu ba ta da ƙarfin gwiwar faɗa wa Momi wani abu, ta tabbatar ita ce ba ta da gaskiya. Kukan da ta yi shine ya ƙara dawo mata da zazzaɓin jikinta mai zafi. Tana kwance a kan gado tana rawar sanyi. A haka Momi ta shigo ta tarar da ita. Sai kuma hankalinta ya tashi, ta kira Dadi ta gaya masa, shi kuma ya ce ta kai ta asibiti. Hankali a tashe, Momi ta kwashi Diza zuwa asibiti. Suna zuwa aka karɓe ta saboda ta galabaita sosai. Taimakon gaggawa aka bata bayan an ɗebi jininta domin gwaje-gwaje, sai aka saka mata drip. Aka kawo ta ɗaki na musamman. Likita ya yi wa Momi bayanin sai zuwa gobe sannan za su koma gida. Har sai an gama gwaje-gwajen, kana lokacin ita Dizan ta dawo hayyacinta. Jin haka ya sa Momi ta kira Mansur ta gaya masa halin da ake ciki. Lokacin yana gida ne a falon Hajja. Shi ne yake faɗa musu Diza na asibiti. A daren ya ɗauko Ayya da Hajja suka je suka duba ta, tana barci. Daga gidan Momi kuma Mama Fadima ta yi abinci, direba ya ɗauko ta ya kawo ta asibitin, sai kuma ga Dadi da Baba Habibu sun zo, har suka tafi Diza bata farka ba tana ta bacci. Momi aka bari ta kwana da ita. Su Rumana kuwa sai da safe suka ji labari. Domin sai can dare Mansur ya dawo gidan, lokacin Mariya ta kwanta, ko da ya dawo Rumana ma na sashenta. Sai da safe bayan ya shirya zai fita asibiti yake gaya mata. Ita ce ta shiga ɓangaren Rumana ta gaya mata, ta same ta ta shirya za ta je asibiti. Hankalinta ya tashi sosai, Mansur ya riga su yin gaba. Rumana ita ce ta ɗauki Mardiya suka tafi asibitin. Bayan ta kira Momi ta gaya mata asibitin da suke da kuma lambar ɗakin. Sanda suka je, Dizan ma ta farka, kuma alhamdulillah jikin nata da sauƙi. Sai dai duk ta yi wani iri. Tun lokacin da likita ya kawo takardar gwajinta ya tabbatar tana da shigar ciki na tsawon watanni 3. To menene ya rage mata? Ta riga da ta zama ta Mansur har abada, ya kamata ta dawo cikin hayyacinta. Lokacin da Mansur ya zo ya ji labari kamar zai suma saboda daɗi da farin ciki. Tun a lokacin ta ji komai ya ƙwace mata, ta ji duk wani nauyin zuciyarta ya sake ta, tsananin son cikinta ya kama ta. Tare da burin haihuwa da Mansur, ko Allah zai ba ta ɗa irin Mansur mai haƙuri da daɗin zama. So take yi ta samu keɓewa da mijinta ta bashi haƙuri, kuma ta yi masa alƙawarin za ta ba wa Rumana haƙuri insha Allahu komai ya wuce. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya,